Ka da allo ba, in ban da rainin wayo da rainin hankali, wani ya zo da wani shirbicinsa wai ya ce in ka karanta wai daidai yake da ka karanta Qur'ani sau 6,000, kuma har Allah ya ji kan Malam Ja'far. Wata rana ne masa tambaya, irin tambayar tsokana, nace ala gafata malam, wai me yasa komai ka shiga sai kayi daban? Wallahi abin da ya ce min, ya ce hasken wannan Qur'ani. Ban manta ba, wata rana ya je Sudan muna karatu, zai taho, ina haɗa masa kaya.
Wannan magana an yanko ta ne cikin karatun littafin Umdatul Ahkam da barista ke gabatarwa a masallacin Masjidul Khairat da ke Rijiyar Zaki. Barista ya yi jawabi tsawon minti 6 ko sama da haka, amma shi Masussuka sakan 20 ya ishe shi.
Abin da yake Ashe in ka ji wani ba banza ba, banza ba ta wani. Shi ne nake masa tambaya, sai ce ai wannan Qur'ani da kake gani shine duk sirrin a cikin sa yake. Da haka lalle kar mu sakaci a bar mu a baya a karatun Qur'ani ko ƴaƴanmu ko makamancin haka. Duk wanda yake so ya fice a duniya to ya riƙe Qur'ani. Shine sirrin ɗaukakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaf da ita yawa dukkan annabawa zarra, domin Qur'ani shine mafi girman mu'jizar da Allah ya ba annabi. Ba wani abu da manzo Allah ya zo da shi mai girman daraja wanda ya ɗara Alqur'ani. Amma a ce da kai akwai wata jumla da zaka karanta wai an ninka ka sau 60,000, ka gaya wa gardi wannan ba yadda ke ka da allo ba ta kala rawi ce ka gaya wa alaramma wannan ba yadda ke ka da allo ba, in ban da rainin wayo da rainin hankali, wani ya zo da wani shirbicinsa wai ya ce in ka karanta wai daidai yake da ka karanta Qur'ani sau 6,000, kuma har ka yadda. Qur'anin nan maganar Allah ce fa, shine mafi girman saƙon da aka turo manzo Allah da shi fa. Duk gwagwarmayar da aka yi shekara 23, aka cire wa annabi haƙori, aka fasa masa kai, duk fa dan ya isar da saƙon Qur'ani ne. Amma kawai wani ya shafi rasa yayi bacci, wai an bashi wani abu a takardar haske, wai ya zo ya ce ya fi Qur'ani, kuma wai kai ka yadda. Akwai wani babban malamin mu, Allah ji kansa da rahama, ya rasu, Malam Idi mai kajin, dan ɗariƙa ne a da a suna, amma aikinsa na sunna ne. Idan aka zo ana karatun ishiriniya a gabansa, in aka karanta baitin Alfazazi, wa ja'a bi ayatin mahad kulla qalatin, Alfazazi ya ce annabi ya zo da ayar da ta shafa dukkanin magana. Wace ce ayar? Qur'ani. Wallahi yakan ce wai shi Muhammadu Bakari mai Salatul Fati bai san wannan baitin ba na Alfazazi, bai san wannan baitin ba na Alfazazi. Wai a cikin al'ummar musulmi har a samu wanda wai zai zo yana kara wannan maganar, magana ta ridda. Wai ga wata kalma da wani ya zo da ita, wai in ka karanta ta fi abin da annabi ya zo da shi sau 6,000. Ba fa sau ɗaya ba ma fa, sau 6,000.